Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger, matasa 500, ba biyar ba, ba 50 ba, matasa 500 za su tafi Algeria ƙarin ilimi. Kowane ɗan Niger yana da haƙƙi ya je ya aje takardun shi. A ina ne za ku aje takardunku, yaushe za ku aje takardunku, amma wane fanni ne na aiki, wane domain ne za ku tafi Algeria, shine zan muku dalla-dallan bayanin shi a cikin wannan bidiyo. Ofishin ministan aiki, Madam Aissatou Abdullahi Tondi, ta hiddo bayani jiya jiya na ranar 31 ga wannan watan, ta rubuta ta ce cikin shirye-shirye kuma cikin ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasar Niger da Algeria, wanda ta ƙara gyaruwa tun zuwan General Tchiani a ƙasar Algeria, ya ce kuma cikin program don a ƙara ƙarfafa ilimin ma'aikata kuma a ya zamanto cewa iya aiki a Niger an bunƙasa shi, shine ƙasar Algeria ta yarda ta kama ma matasa 500 a cikin Niger, matasa 500 a cikin Niger a fanni daban-daban wanda za su su ƙara ilimi wanda Niger take buƙata. Madam la Minister Aissatou Tondi ta ce ta ba duka ANP ta region daban-daban da matasa ku je ku tambaya shuruɗan da ake buƙata, takardun da ake buƙata don ku je ku aje takardunku. Ba sai a Niamey kaɗai ba, a cikin duk region daban-daban ku je bureau na ANP, matasa gare ku. Anan shine kenan Madam Aissata, minister ta aiki, ta ce tana kiran kenan duka matasa don su gaggauta su tahi su tambayi cikakken bayani ga ANP ta region kinsu. To a wani fanni ne za a ɗauki matasan nan 500, wani fanni daban-daban? Shine ga list kin. Fannin soudure na pipeline, soudure na pipeline za a ɗauki maza 61. Plombier, kun san plombier kenan, aikin ruwa da sauransu, za a ɗauki maza 37, mata 9. Fannin électricité bâtiment, électricité kin gidaje, za a ɗauki mata guda shidda. Fannin installation solaire, programme na solaire, za a ɗauki maza 33. Froid, harkan climatiseur da gyaran frigo da sauransu kenan, maza 44. Tourisme, maza shidda. Tourisme fa ana buƙatar 'yan mata, Madam la Minister. Tourisme maza shidda, to muna fatan za a ƙara mata a wannan abun. Pâtisserie, maza 36. Construction métallique, maza guda 14. Forage da mine, maza guda takwas. Agriculture, noma da kiwo, maza 54. Transformation agroalimentaire, sarrafa kayan abinci, idan an yi noma a sarrafa shi a maida wani abu, mata zalla za a ɗauka a nan, 34. Restauration, kula da restauration, an ba su haƙƙinsu, ga su nan, mata 48. Cosmetic, aiki fannin mata ne kenan, kwalliya da sauransu, mata 25. Pêche et aquaculturel, noman kifaye ko kuma duk abubuwan da yake da alaƙa da kamun kifaye, maza guda 14. Mécanique réparatoire auto, gyaran motoci kenan ko, shine maza guda 18. Maintenance informatique, yan informatique engineer kuma ba barku ba, maza 14. Mechatronic, ni Faransa nan wahala gare, menene mechatronic? Da Allah ku rubuta a cikin commentaire. Staffeur en BTP, ku rubuta mana a cikin commentaire. Hôtelier, masu aiki cikin hotel kenan, za a ɗauki mata guda takwas. Jumlan kenan matasan da za su tafi Algeria ƙarin ilimi a fanni daban-daban, matashi da matashiya 500. Duka wanda yake intéressé, duka wanda yake so ya ƙara ilimi, ko kuna aiki ko ba ku aiki, matasa ku ruga da gudu ofishinku na ANP don ku tambayi dosiyan da ya kamata. Kiran da muke a nan, ma'aikatan ANPA, don Allah da Annabi ku yi adalci. Tunda yanzu a nan matsalan da take faruwa, akwai wanda su har yanzu ma'aikatan ANPA yanzu su ganin su opportunity ce, sun samu dama su ga akwai ɗan wani makwabcinsu, akwai wani bawan Allah wanda yana son samun aiki, akwai wani abu, bari su amshi wata jika 50, wata jika 100, wata jika 200 daga hannun shi, dosiyan shi ya huce. Dan Allah mu daina wannan abun. Matasa in sun je sun aje dosiyan su, a yi aiki da wanda dosiyan su ya cika da wanda suka zo da wuri, a yi aiki fi sabilillahi dan ƙasar mu ta huce. Ba a je a raka dogon hannu ba, sai ka san wani matashi ya je ya aje dosiyan shi kai ignorer, kuma wani ya zo daga bayan shi kai accepter. Mu ne muke kiran ma'aikata, dan Allah a yi adalci. Hukuma tana matuƙar ƙoƙarinta tun da General Tchiani ya dawo daga Algeria. Mun gani ministrori shiga da hita suke a Algeria, kuma musamman ma Madam Tundi, gaskiya dai kam tun da ta yi ƙarshen ziyaranta Algeria, Mun gani ƙoƙari da take dan ta gyara ministarkinta kuma dan a kula da ma'aikata su kuma a gyara experience kin ma'aikatan mu. Muke jinjina ma minister, kuma muke kiran ma'aikata dan Allah a yi adalci, kuma muke kiran ma'aikata masu son ƙasa, masu son aiki, ko ruga da gudu, ga opportunity nan ta zo muku har gida.